Fa mun ware ka ne saboda ba za ka iya faɗa ba, domin ka faɗa masa yau sai wani abu kuma ya taso gobe, sai ka ga ba shi ya kamata a sa nan ba, wani ya kamata a sa. Ba na jin duk wanda ya zama kwamishina ko wani advisor ko wani mutum, gwamnati ta yi bakin iya iyawa abin ya zama sirru. Domin da ka gaya ma wani maƙocinka, Allah Allah yake shiga ban ɗaki ya je buga waya, na sa sunanka, na sa sunanka, kai ne za a sa ka. Gwamna da baya so, amma dai na shawo kansa, yanzu za a yi kaza. Duk wannan abubuwa ne da muka gani a baya lokacin mutane muna tare da su, mun ɗauka masoya ne a shawara, wannan me ya kamata a bashi? A rage abin da an dace, to ai muna da kaza, muna da kaza, ko a bashi kaza, ai a bashi. Kafin ka motsa ya tafi ya ce shi ya sa shi, bai tsaya nan ba ya ce wanda ma ya kawo abin an ce shi baya so, don ka daɗa wa kanka ƙarfi cewar kai ne kai. Da yawa an yi ta irin wannan, wanda suka samu mukami sai ka ce, ka ji mutum ya ce wani shine ubangidansa. To tunda ba sa rai ake a ɓata ba, baka damu ba, kowa zai ubangida ya ubangida, da ba abin matattakalar bene ne, ai ba matsala. Da yawa sai kaga kansu ya yi girma, sai kuma fitina a cikin tafiya, saboda mutum yana ganin ya yi alheri a cikin tafiya, ayyuka da aka ba shi dama ya babba wasu, ya jawo hankalinsu, suna ganin ba shi shugaban ne ya yi ba, su ne wannan da suka kira shi suka ba shi. Amma dai alhamdulillah, a cikin wannan shekaru muna gode wa Allah, duk wanda suke da irin wannan tunani kullum zubewa suke. Wannan dole sai an kula sosai, an yi haƙuri, don mun so mu jin mutane suna wani ya kashe miliyan kaza ko ta kashe miliyan kaza, an yanzu ba a ce bai ta komai ba, wata da ba ta yi komai ba an ɗauko ta an to wanda bai yi komai ɗin ba, ai kai ne kake ka ɗauka bai yi komai ba. Sannan kai da kake yin abubuwan kana da san duniya ta sani? Ai ba a sani ba. Duk waɗannan abubuwa ne wa'anda suke dole sai an kula da su, an haɗa kai. Muna tabbata gwamnati tana yin abubuwan da ya dace.